To idan kana son ka samu cikakkiyar fahimta na maudu'in da za mu tattauna a yanzu, za ka kalli bidiyon da muka yi na baya akan ilimin biology. To yau za mu yi magana ne akan passive transport. So shi menene wannan passive transport ɗin? Ita ce wata tafiya ko wata hijira wacce ta salin alin ce, babu wani kuzari, ba wani energy da ake buƙata. Kawai abin da ake buƙata, suna tafiya ne daga inda suka yi yawa, gari ya cika babu hanyar samun kuɗi, zuwa garin da babu jama'a sosai, in ka je can za ka samu kuɗi cikin kwanciyar hankali. So yanzu alal misali, a ce wannan gari ne, a ce wannan gari ne, wannan ma gari ne, a ce kuma wannan ƙasa ce, wannan ma ƙasa ce. So wannan bawan Allah idan zai yi tafiya daga wannan gari ya faɗa wannan gari, kun ga salin alin zai wuce, sabida ba za a tambaye shi wani bizarsa, wani passport ɗinsa, wani waye wani waye, hankalinsa kwance zai shiga daga wannan garin zuwa wannan garin passively, salin alin. Amma daga ƙasa zuwa ƙasa ne fa, sai an tambaye shi bizarsa, passport ɗinsa, jirgin da ya hau sai sun clearing ɗinsa, immigration, custom, waye waye. To kin a nan gurin kun ga ana buƙatar energy, kuzari sosai kafin daga ƙasa a shiga wannan ƙasar. So wannan shi ba passive transport ba ne. Amma wanda salin alin kurin dan sun yawa a nan garin ne, zai tafi garin da ba su yawa don ya samu kwanciyar hankali, ba a buƙatar wani kuzari ko wani energy daga nan ɗin ya shiga wannan garin. To shine abin da muke kira da tafiya ta salin alin ko me passive transport. Kuma kala biyu ne: akwai abin da muke kira da diffusion, akwai kuma wanda muke kira da osmosis, wanda za mu yi magana a lecture mu ta gaba. To idan kana son ka samu ka kalli bidiyon da suke da alaƙa da irin wannan ilimi na biology, za ka iya zuwa kai tsaye shafin mu na yanar gizo-gizo na www.drkamalmb.com. Na gode.